Ya tabbata kuma ya bayyana ya zama zahiri a cikin ƙasa Najeriya sojawa irin ƙoƙarin da suke yi ta ɓangaren shawo taɓarɓarewar tsaro, wajen ganin cewa a yanzu haka shahararren ɗan ta'adda Bello Turji ya fito ya sake sakin sabon bidiyo, wanda a 'yan kwanakin nan a shugaban 'yan ta'addan Najeriya ɗin Bello Turji ya saki bidiyoyi bila adadin. Bello Turji dai ya zama shugaban 'yan ta'adda ne tun bayan kashe ubangidansa da aka yi, wato dai Halilu Sububu, a 'yan kwanakin nan kwana 3 da suka wuce. Wanda Bello Turji ya tabbatar da cewa yanzu haka sojawan Najeriya shi kaɗai ne wanda suke hari, sai dai kuma kasancewar Bello Turji ya fi sauran 'yan ta'addan wayo, shi yasa har yanzu bai kamu ba. Duba da yadda suke wasan 'yan tsere-tsere da sojawa, ba wai jarumta ya fi sauran ba, ya fi su wayo ne ta ɓangaren yadda yake ƙoƙarin gujewa ƙaddararsa. Sai dai kuma fa Malam Murtala ya ce babu wata ƙaddara da za ta zo bayan ta mutuwar ka, Bello Turji. Ka gama guje-gujenka, dole za ka faɗo hannunmu. Haka zalika babu wani abu da zai hana mu tabbatar da cewa mun hukunta ka. Wannan dai shine irin abin da Murtalan yake cewa a matsayinsa na ba soja ba, ba jami'an tsaro ba, sai dai kuma shi ma ɗan ƙasa ne kamar kowa, haka zalika malami ne a cikin jihar ta Sokoto. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa Kannywood 1 TV, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. A yau ɗin nan dai Bello Turji ya sake sakin sabon bidiyo fil wanda yake bayyana irin yanayin yanda ya ji alshini a dangane da kashe yaransa da aka yi kuma babban kwamandansa, wato dai Ɓaleru, wanda yake roƙo a dangane da gwamnatin Najeriya kan cewa ta zo a yi sulhu, da ya haƙura da irin wannan dambarwa da ake na kashe juna. Ya ce babu wata riba a tattare da yin haka. Lalle babu shakka Bello Turji ya kai ɗan rainin hankali ta yadda ya bayyana wannan magana. Duba da yanayin yadda shi yake kashe mutane bila adadin, wato dai baya kallon irin abin da yake yi na zalunci. Sai kuma a yanzu haka da aka fara kashe nasu, sannan kuma ya fito yana roƙon cewa a zo a zaman sulhu, a sulhunta a zama ɗaya. To babu wani ɗaya da za a zama. Irin ƙalubalantar da su kansu gwamnatin Najeriya suke mai kenan, da kuma su kansu al'ummar ƙasa Najeriya talakawa, wanda suke ganin cewa wannan maganganu na Bello Turji maganganu ne irin na banza da wofi, ba wai wani magana ce wacce za a kama ba. Bello Turji ya kai ɗan renin hankali da ƙiƙi jahili wawa. Maganganu dai irin na zage-zage haɗu da cin mutunci su ne ake yi wa Bello Turji a dangane da bayyana wannan magana. An ce babu wata dalili ko kuma wani abu da zai zo na makasudi da za a yafe wa Bello Turji akan irin cin mutuncin da ya yi wa Najeriya, akan irin watsawa al'ummar ƙasa Najeriya da ya yi ƙasa ido, ya kuma zo ya cutar da su, ya kuma zo ya yi abubuwa amfani da damarsu sosai, ya shiga cikin rigarsu wajen ganin cewa ya kama su akan su kawo mai kuɗi. A yanzu ƙarshensa ya zo, babu wani mai tausaya Bello Turji, saboda addu'ar iyalin da aka cuta ce take bibiyarsa. Akwai da dama waɗanda suka ce in Allah yadda ƙarshen ka ba zai kyau ba, wanda tun kafin ma ta kai ga an kama Bello Turji ya fara gane shayi ruwa ne. Ya daina karɓar kuɗin fansa, ya daina samun inda zai je ya ɗau mutanen, shi kansa rayuwarsa tana tsalla-tsalla, ya daina samun farin ciki, ya daina samun kwanciyar hankali, kullum tunani yake yau zai mutu ko gobe. Iya wannan ya ishi Bello Turji ya gane Allah ɗaya ne. Lalle babu shakka Bello Turji ya shiga tsaka mai wuya a dangane da hannun sojawan ƙasa Najeriya, da suka tabbatar ba za su taɓa ɗaga mai kafa ba a dangane da abubuwan da yake aikatawa bai ci bilis ba. To masu mu ne yau da kullum, duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking Kannywood 1 TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.